Za ki yi shi ba sati 2 kafin yaye ne wannan abin da na gaya miki. Sannan bayan sati 2 kin yaye, shi ma za ki ci gaba da yi. Kin haɗa ya baki wata ɗaya kenan. Insha Allah idan kika riƙe wannan, kika riƙe shi kina yi, baki missing ko wani abu daga ciki ba, za ki ga nonon ki ya kasance yana ƙyalli, yana sheƙi, kuma ya cika jib-jib, ba wai irin wani sosai idan aka yi yaye yana nono yana zuba. Kuma ina ba mata shawara akan wannan zubar ruwan da nono yake yi, za su ce yana musu zafi, yana azaba, yana jin ruwa ya kumbura sosai. Su daure, su daure na ɗan wani lokaci ne kaɗan idan suka daure. Kuma ina umurtar su, akwai breast pad ai da ake sawa, akwai breast pad da za ku gan shi, ban zo muku da shi ba, amma next zuwa na insha Allah zan zo muku da shi ku gani yadda za ku yi amfani da shi ma shi breast pad ɗin ya ake sa shi. Idan kun ɗauko shi breast pad ɗin nan kun sa shi, sannan ku kawo brassiere ku ku sa, kuma ku tabbata kun sa wanda zai matse ku, wanda zai matse ku, tunda ba a so ka ce za ka ma in kika matse ruwan tabbas za ka samu sauƙin wannan raɗaɗin zazzaɓin da yake maka, amma ba a so a matse, saboda idan kun lura in kun taɓa nonon ku akwai wani ƙullu da za ku ɗan rinƙa jin shi a ciki. To shi wannan in kuka matse shi zai fita ne kwata-kwata, kuma in ya fita shi kenan ba dawowa, ya riga ya nono ya riga ya zube kenan. To ku yi haƙuri da wannan zugin da za ku riƙa ji, kawai ana yi ne saboda amfanin ku, dan idan ya riga ya fita shi kenan. Kuma idan kuka riƙe wannan haɗin da na gaya muku, aya da garin hulba da kuma gasa nonon da ruwan hulba da kuma shafa shi, in kuma kuka riƙe wannan method ɗin da na gaya muku na sa brassiere, kar ku yadda ku sake shi wai ya kun sake shi yana ta zuba, a'a, ku matse shi sosai. Akwai zafi ɗan zafi, amma sai an daure saboda gyaran ku. Da fatan za ku yi amfani da abubuwan da na faɗa muku, kuma za ku ɗauka za ku yi amfani da shi. Taku har kullum Nafisa.